Kowa ya san Kaltungo da macizai. Su lokacin da na zo sabo-sabo, macizai a nan garin suna da yawa da kuma gonaki. Mun yi farautar su na kusan shekara 3. Kowa idan ya kashe maciji ya kawo, mukan ba shi ₦100. Domin kashe macizan cikin garin nan kaf gaba ɗaya, sauran gonaki. Wani professor da ake kira shi wani ya zo daga Ingila, ya ce mu daina kashe waɗannan macizan don ya ji labari. Su ne suke aiko mana da riga maganin cizon maciji. To sukan zo nan garin ne su kawo macizan, su tafi da su Ingila, su je su tatse dafin su, sai a yi mana maganin cizon maciji, sai a aiko mana. Yanayin ƙasa na Kaltungo tsakuwa-tsakuwa ne haka. So in aka ruwa, ruwan sai shanye nan da nan, baya taruwa a tsakiya, ba taɓo ba ne. So ba abin da maciji yake so sai irin wannan ƙasan. Ba son mashi-mashi ground mai taɓo haka. So in ya samu irin wannan ƙasan, da ya zo zuba ƙwai, sai ya ɗan girgiza jikin shi kawai, watsa ƙwai a cikin tsakuwan nan, su yi gaba. Da rana ya buga, shi kenan sai ƙwai su kyankyashe, shi kenan sai su yawa. Atmosphere ne kawai suka gani is convenient to them. Shi yasa muka same su da yawa a nan wajen. A nan banda ƙasan da ya zama musu convenient, muna da su giginya, muna da fruits da yawa daji wanda suke faɗowa. Idan suka faɗo, ƙwari da yawa suna bin waɗannan giginya kayan zaƙin. To maciji kuma samu convenient place to feed himself. Zumunci da maciji, a mu kashe su muke. A'a, in muna ido da su, wallahi sun gama yawo, kashe su muke. Wanda suke halaka mu, wani zumunta za mu da su? Babu. Eh to, in kai manomi ne ka je gona maciji ya ɗan taɓa mutum, ai ka gama maganar gona kuma. You have to be rushed to the asibiti. Kuma idan maciji ya sari mutum, magani yana da tsadan gaske. A yanzu haka da na gaya maka, allura ɗaya na wannan in ka je kemis za ka same shi a sama da 60,000.